Ya aka yi AK?
Lillahi wa inna ilaihi raji'un.
AK kenan. Kar ka samu damuwa, wannan ƙaramin abu ne. Amma kafin nan ina son ganin ka nan da kwata, wato minti 15.
A satin da ya gabata cikin shirin Daɗin Kowa.
Sa'adatu! Asabe!
Daɗin Kowa.
Inna, yanzu haka za mu bar baba cikin wannan ƙangin da yake ciki.
To ya za mu yi, Alawiya? Da ke fa muka yi ta yawon asibitocin nan. Sai da muka kai shi asibiti biyar, gaba ɗaya suna yajin aiki. Ba don ma Allah ya haɗa mu da ɗan tasi na kirki ba. Ada cajin da zai mana ba za mu iya biyan sa ba. Allah ya san halin da muke ciki. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Inna, ko mu je mu kira Malam Haruna ya ji ko da taimakon da zai iya bashi na gaggawa kafin a janye yajin aikin.
Gaskiya Gimbiya, kin zo da shawara mai kyau. Ni gaba ɗaya ƙwaƙwalwata ta toshe, ban ma yi wannan tunanin ba.
To shikenan inna, bar Gimbiya, yanzu tashi mu je mu kirawo shi. Sa'adatu, ke da Kande ku tsaya da inna. Mu je ga mu ɗauki gyalen mu akan igiya.
Kemis ɗinsa ya kamata mu je ko gidansa, Alawiya?
A'a Gimbiya, inda za a ke ki je gidansa ki duba shi. Ni kuma bari in je kemis ɗin shi koko.
Haka ya kamata a yi.
To shikenan sai.
Yanzu sai dai ya rubuta miki magungunan da za su rage maki raɗaɗin ciwon. Amma fa dole ne idan kin samu lokaci ki je asibitin an janye yajin aikin.
To malama, yaushe za a janye yajin aikin nan? Muna cikin matsala wallahi.
To waye sani, sai lokacin da ma'aikata suka daidaita da gwamnati. Don mu ma kanmu ba son wannan zaman muke yi ba.
Allah ya sauke.
Gashi, sai ki je ki siya.
To Malam Haruna zan bi, in ya fito kemis sai in siya a can.
A'a, yana ɗaki yana karyawa, sai an jima zai fita.
To shikenan. In ya fito din na ji. Bari mu wuce. Na gode. Sai an jima.
Assalamu alaikum.
Me ya kawo ki gidana? Me kike nema a cikin gidan nan?
Dama.
Ke rufen baki. Ke wace irin mayya ce ke?
Rabi, ke da ake magana ke ɗaga murya haka?
Ni da wannan mayyar yarinyar ta shigo min gida, ko kuma kai ka bata izini ta shigo min cikin gida?
Haba Rabi. Wace irin ɗabi'a kika ɗaukar wa kanki ne haka dan Allah? Yarinya nan gaba ɗaya gaba ɗaya kab ba ta wuce sa'a aiki Zainab ba. Amma ki tsaya kina irin wannan magana da ita. Kamata ki tambaye ta me ki tafi da ita. Asabe?
Na ina wuni?
Lafiya lau. Alhamdulillah. Lafiya?
Daman baba ne ya faɗi tun jiya. Mun kashe asibiti kuma ana yajin aiki.
Subhanallah. Malam Kabiru kike nufi?
Eh shi.
Subhanallah. Me yake damunsa?
Faɗuwa ya tun jiya baya fahimtar komai. Mun je asibiti kuma kai guda biyar ana yajin aiki.
Yanzu abin da za a yi, bari in je in ɗebo kayan aiki sai mu je na duba shi.
Matsa min da kai, kin tsaya min a ka.
Choma!
Ojukwu, what happened? Me yasa kike ihu haka? Eh? What happened?
I'm dead.
You are not, why are you saying this? You are not dead. Ba ka mutu yanzu ba. Eh? It's like you did not pray before sleeping. Let's just pray. Eh? Let's pray. Hey.
In Jesus' name.
Amen. Amen.
Father, help me. Father, help me.
Amen.
Help me. Help me.
Yaya Malam Haruna? Me ya same shi?
Gaskiya Ladidi, lamarin nan ya fi ƙarfi na. Dole sai an kai Malam Kabiru asibiti. Jininsa ya hau matuƙa.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Ina me ya same shi?
Babu abin da ya faru. Kawai da ina mata bayanin halin da yake ciki ne. Dole sai kun kai shi asibiti, Alawiya.
Duk mun je asibitin, amma yajin aiki ake yi.
Eh, na sani. Ku yi ƙoƙari idan da ku yan kuɗi a hannunku ku kai shi asibitin kuɗi. Domin barinsa a wannan halin matsala ce babba. Komai zai iya faruwa. Haƙuri za ki yi, Ladidi. Kukan ba zai amfanar da komai ba. Ai gaggawa dai a kai shi asibitin. Akwai wani asibiti a can kan tudu. Namu Hospital suna da sauƙin caji. Ni zan wuce. Allah ya ba shi lafiya.
Amin Malam Haruna. Me za a baka?
A'a, ku bar shi. A dai ƙoƙarin kai shi asibitin cikin gaggawa.
Mun gode, Allah saka da alheri.
Amin, amin.
Mun gode.
Alaika salam. Kullum. Shigo ka keriya mana.
Ya karo.
Bale.
Tashi lafiya.
A ina ka kwana jiya kulle?
Wallahi na kwana ne a gareji jiya da dare da zan taho ne na ga dare yayi sosai, kawai na ce bari in kwana a ce.
Haba Uncle Kulle. Me yasa ba za ka kama shago ba?
Ina so na yi hakan, amma but ina da shawara ya Zubaida. Inda baba namu ya bar mana gidan gado a ce da fili ƙato, menene yasa ba za a siya ba don mu je mu siya gida a nan? Dan na ga zaman ku a gidan nan is not fair.
Gaskiya ni ma abin da nake ta tunani kenan. Dan yanzu wata 6 muka kama gidan nan. Idan ya ƙare ban san ya za mu ba. Kuɗin nan ba zai isa ko fili ma fa mu siya ba fa.
Alawiya, yanzu ya za mu yi?
Wallahi inna ni ma ban sani ba.
Ina akwai kuɗi a guri na 3,000, mu je a kai shi asibitin da shi.
Na gode yin biya. Allah miki albarka. Ku tura kan dakobinta su samo mai tasi. Sai mu tafi.
Ka bar wannan magana. Mu yi hankuri a nan dai, har Allah ya hore mana kulle.
Ya Zubaida, wancan gida da aka ba mana babu kowa a ciki. Shi kuma gona mutane gari ne suke amfana da shi. Idan muka siya da gidan kuɗi zai mana amfani sosai fa.
Mama, me zai hana ki yadda da maganar da abin alkunkulle yake faɗa ne? Kin ga yanzu gidan nan kuɗin wata 6 muka biya. Yanzu lokaci zai ƙara zagayowa. Ina kuɗin suke? Kuma kin san yanzu ba kaman da ba ne. Shago babu kasuwa sosai. Kawai mama ki yadda da abin da ya faɗa kawai.
Ga gidan nan, bari in shiga in gaya musu.
To, ba damuwa.
Ina ga mai taxi ɗin ya zo.
To Kande, ya zo? To sannu. Alawiya. In je kiki roƙa mana mai tasin. Ki ce dan Allah shigo ya kama mana mu fita da shi, kin ji?
Ina, amma mu duka mu za mu tafi ko?
A'a. Da ni da Kande da Sa'adatu su zauna a gida da Binta. Da ni da ke da Alawiya sai mu tafi.
To.
Ɗauko min mayafi.
Bad! Bad! Haka bani wani tsoro wallahi, na zaci boss ɗinka ne ma wallahi.
Shi ne kake ta wani muzurai haka? Maza, ya kamata fa ka daina tsoronsa.
Kai, kai, Bad, na raba ka. Billahi allazi la ilaha illa huwa, boss ɗinka idan ya kama mutum, idan ya dinga da ka, yana da ka, yadda ka san wani jaki.
Ai wallahi kamar training ɗin da aka yi masa kenan a yaƙin soja. Wallahi.
Wai anya boss ɗinka ba shi ba ne ba kwa shugaban kurata masu tsabga?
Kai, kai, ya ishe ka.
Baba, Masar kawai more.
Mori.
Ha, ah, baba, wait, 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 wait. Ya to ya ban ga food flask ɗin ba ne ba.
Ka bari kawai. Zo mu je mu faɗa.
Kai, ka gaya mun mana oga. Baba, wai sai magana nake ma, wai ina full flask ɗin nan kamun shiru. Ya na ganka haka yau?
Wizi, ka bar kawai. Babar ka bata nan, ta tafi gidansu biki tun jiya. Tun jiya rabona fa da abinci a gidan nan. Wannan mama Hassatu ɗin nan ta hana ni abinci. Cewa ta yi na babar ka gidansu can in je in karɓa abinci.
To, kuma ka ƙyale ta?
To ya na iya, ya zan yi? Wannan matan bala'in masifanta baki ta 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 ta.
Kai, gaskiya ba na rantse da girman Allah ka yi sanyi gaba ɗaya, ka yi sanyi wallahi.
Kai bari kawai.
Kamata ya matan nan ka samu AK ka ɗauke mata kai, na rantse da girman Allah, tunda baka so ka ɗauke wa dad ɗinka kai.
Wizi kenan.
Haba,
Ai tun da Oga Goje ya ƙi dawowa na fadda rai samun wannan bindiga.
wannan rashin mutunci ne wallahi.
Malam, good morning.
Allah ya kwana.
Ina kwana?
Lafiya lau. Har yanzu ba ku ƙarasa makaranta ba? Sai kun yi latti ko?
Eh wallahi malam, ka san me ya faru? Zuwa ne gidan su Wizi yayi laifi ya dadar da mu.
Malam, malam, wallahi ƙarya yake yi.
Wallahi. Malam, gaskiya ne Allah.
Ya isa haka. Ban tambaye ku ya aka yi ba. Ku hawo kawai na rage muku hanya.
Okay.
Menene haka? Menene haka? Ku yi a hankali mana. Kai Yakubu kai ne ƙarami, fara hawa sai Badarin ya hau.
Wannan shine mara lafiyan Hajiya? Ya kuka bar shi cikin yayi zafi haka?
Ba barin sa muka yi ba. Tun jiya abin da ya same shi muke ta yawon asibiti, sai da muka je asibiti biyar duk suna yajin aiki. Ku taimaka mana malama, ina za mu shiga da shi?
Sai kun biya kuɗin buɗe fayil 2,500.
Gashi.
Sannan za ku biya kuɗin gado 10,000.
Ku taimake mu yan nan. Wallahi ba mu da shi yanzu ma da yaya muka samu muka zo nan. Ku taimaka mana dan Allah kar malam ya mutu.
Kun ga Hajiya, ba batun taimako a nan, haka ka'idar asibitin take. Kun.
Kun ga jiki inda likitan ne za ku gani da sauƙi, amma kun ga dole jikin shi sai an ba shi gado. Sai ya zama dole ku nemo kuɗin nan kafin a duba shi.
Wallahi tallahi kuɗin motar ma da muka gara a cikin wannan 3,000 muka ba mai motar 200.
Lafiya?
Doctor sun kawo patient ne, an gaya musu ka'idar asibitin sun siya roƙo.
Hajiya, aka kuka bar mara lafiya haka jikin sai zafi?
Wallahi tun jiya gefen mangarba da abin da ya same shi muke ta yawon asibitoci. Da ana ta yajin aiki.
Kuma hajiya, ku biya kuɗin. Ku biya sai a je a duba shi.
Wallahi tallahi likita ba mu da shi. Yanzu ma da kyar muka zo nan wurin wallahi, dan Allah dan Annabi ku taimaka min kan malam ya mutu.
Hajiya, babu abin da zan iya miki domin nan asibitin kuɗi ne. Idan kin biya sai a duba shi.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Bari na je na samu kuɗin.
Lawiya. A ina za ki samo kuɗi a 10,000?
In Allah da zan samu.
Alawiya, mu je raka ki.
Kaki daɗi a sagon kai kasuwa ta tasi baki siyo min jaka ba. Ina so na hada kayana kan lokaci ya kure. Tunda kulle ya tafiya siya tike din.
Insha Allah mama, ba zan daɗe ba, yanzu zan je in dawo. So idan kulle ya samu tiket ɗin yau zaki tafi ɗin mama?
Ha. Ba san tafi yau ba fa gaskiya. Tunda ban sirya ba. Sai dai mota su ba san bi.
To shikenan mama, insha Allah yanzu zan dawo.
Ke ma ki je ki dawo ki hada kayan ki ko?
In haɗa kaya kuma mama? Ni da ba da ni za a tafiya ma mama, to haɗa kayan me zan yi?
Za ki tafi gidan bafaki Malam Kalla, ki je can ki zauna mana kafin na dawo.
A'a mama, ni kin gani babu inda zan je, kawai ki manna a gida kawai. Allah ya da ke lafiya.
A'a, ba san yarda ba, Subeda. Keke dai kina ya mace ki sona gida. Eh? Dole za ki tafi can ki sona kafin na dawo. Ni dai na gaya miki.
Ni dai mama, dan Allah dan Annabi ki banni kawai, babu abin da zai faru wallahi, ki dai kawai ki min addu'a, me zai faru mama?
Ba sai yiwu ba fa. Ba sai yiwu ba Subeda. Ki daina mun magiya. Hmm? Za mu fita tare gobe, na kule gida ki tafi can ki sona.
Gaskiya ni dai mama wallahi da kin banni kawai wallahi.
Allah ki dawo da sauri fa.
Salamu alaikum.
Wane ne ne?
Ha, dama ke ne?
Ina kwana Anti Stella?
Lafiya lau.
Ina kuma?
Na sha dama baki iya gaisuwa ba ne. Me kika zo yi nan kuma?
Daman na zo neman Oga Olabode ne.
Kin zo neman Olabode? Kuna da wani unfinished business da shine da ba ku karasa ba?
Daman babana ne bai da lafiya, shine na zo don Allah ku taimaka ku bani aron kuɗi. Idan na samu daga baya sai in baku.
Ke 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 ya isa. Me ya haɗa mu da ku? Da har za ku zo kai ku zo ku ɗora mana wahala saman kanku. Ku je can ku je ku nema kuɗin magani, amma ba a nan wurin ba.
Dan Allah anti ku taimaka.
Na ce ba zan taimaka ba, ba a gurin nan ba, sai dai ku je can wurin ku je ku nema taimako. Allah ma ya sa ma Olabodin baya nan, don da zai ce zai ɗauka kuɗi ya baku. Get out of my house. Ba kwa ji dai, ku fita ku bar mun gidana. Get out! Get out! Idiot. Stupid girl. Yarinyar da ba ta ma da imani. Ojukwu. Ojukwu.
Eh? Na baka abinci ka ƙi ka ci, na baka ruwa ka ƙi ka sha. Must you die with this thinking? Why can't you just stop thinking? Eh?
Chioma, ina cikin damuwa. Eh? Ina mafarki brother Ojukwu ne, amma he took my name to Boka.
What?
Na shin kashe ni.
Hey!
Muna matsala fa.
I'm in big trouble.
Lalle wannan mafarkin naka abun tsoro ne. Eh? But why is it Baba Chibuzo will not accept that we don't know where Chibuzo is? Eh? Ko abinci ban ma iya ci since Chibuzo got lost.
I will just go to the village and tell them what has happened.
Go where? Ba za ka je village yanzu ba o. Baka san yanzu ba in ka je village me za su yi maka ba. The best way is for us to go to Pastor Remy to ask him for prayer. If Jesus will answer us, he will answer and Chibuzo will come back home.
So, I will do that. Hmm?
Okay.
So just go in. Ina zuwa. Oh?
All right. Bye-bye.
Dan Allah Alawi yake haƙuri. Insha Allah baba zai samu sauƙi. Allah ya san halin da muke ciki.
Olabode da nake ganin zai taimaka min, gashi mun ji matar shi ta kore mu, yaya za mu yi?
Ki daina kuka Alawiya. Kin ga ba akan titi muke, mutane suna kallon mu.
To yaya zan yi da rayuwa na, Gimbiya?
Alawiya manyan gari.
Ina kwana, Anti Zubaida?
Lafiya lau. Ya naga kina kuka ne? Ko magana kama Nazir din ne da aka shine kike kuka?
A'a, ba akan matsalar bane. Baba ne bai da lafiya muka kai shi asibiti. Aka ce sai mun bada kuɗi 10,000 kafin a amshe shi. Mu kuma gashi ba mu da kuɗi. Mun je inda muke tunanin za mu samu amma ba mu samu ba. Shine take kuka. Dan Allah kuwa ki taimaka mana koda da rance ne.
Tabɗijan. A wannan marawa zai baku rancen 10,000? Sai dai idan kuna da kadara ku daga ku siyar. Idan kuma babu, dan ni ta kaina nake yi. Kin ga tafiya ta sai an jima ma.
Gaskiya ba kyauta ba. Akan me yasa zaki tambaye ta? Ni nan na san abin da zai biyo baya kenan.
Kin taba gaya min kin yi aiki a gurinta. Na yi tunanin kuna da alaka mai kyau ne, ki haƙuri, ban san haka zai faru ba.
Ba komai, ki zo mu tafi wajen inna mu sanar da ita. Ba mu samu wannan kuɗin ba.
Haba Alawiya, hakan yana nufin mun salama baba kenan fa. Ko ya mutu ko ya rai?
Ka taimaka ma pastor. Ba sai ina Chibuzo yana shiga ba. Amma the father is on my neck. He has taken my name to Boka.
Amma Ojukwu, bari ma tambaya ɗaya. Ka tabbatar ba hannunka a batansa?
I swear to God, Pastor. Ba yin kuma ba. I don't know where this boy is.
I see. No problem. The Bible says in Romans chapter 8 verse 32, and you shall know the truth, and the truth shall set you free.
Shine.
Ba komai, kwantar da hankalinka. Za mu yi addu'a. Ba komai da zai same ka. Kuma ko ina on Chibuzo ya je, God will surely locate him.
Amin.
Let us pray. In Jesus' name we pray.
Amin.
Is Kotoramakata Mahite Kume Shakalabola. Heavenly Father, I commit your son into your care. Lord, I pray that wherever he may be, you shall locate him in the name of Jesus.
Amen.
His abductors will know no peace until they release him.
Amen.
In the name of Jesus.
Amen.
Let thy will be done.
Amen.
Shakata bolakata. Is Kotorahite Kume. Lord, I thank you. I bless your name, O Lord. In Jesus' name.
Awa, ga nan towa, ga nan yanzu yanzu nan.
Aibi. Na kwa.
Ya gajiya. Rabiya. Yau kina hanya tamu ne?
Wallahi.
Wallahi sauri muke ta yi, shine muka ce ma bari mu biyo wajenka. Ina ko abokinka ya fito?
Wallahi abokin nan nawa al'amarin nasa ne sai dai addu'a wallahi. Saboda abubuwan da suke fitowa na bayanai daga inda yake, gaskiya abun akwai tayar da hankali wallahi.
To Allah fito da shi lafiya.
Amin. Ah, Gimbiya, ko kin zo batun magana cincin din ne?
A'a, ba akan shi bane Aibi. Wallahi wata matsala ce ta faru da mu. Babanmu ne bai da lafiya aka kai shi asibiti. Aka ce sai an bada kuɗi 10,000 kafin a amshe shi. Mu kuma gashi bamu da shi. Shine muka ce bari mu zo da Allah ko da rance ne ka ara mana, in mun samu za mu biya ka.
Allah ya bashi lafiya.
Amin.
To amma ba na jin za a samu 10,000 nan. Za dai a yi samun ko da rabi ne ko da 5,000 ce.
Mun gode, Aibi.
Yawwa.
Mun gode.
Yawwa.
Allah saka da alheri.
Yawwa.
Mun gode, Aibi. Allah kuma ya fito da shi.
Ina ta godiya, mun koya babanmu ne ko?
Assalamu alaikum. Hajja Zubaida. Barka da safiya. Kullum kullum ina ta zuwa shagon sai in ga shagon arfi. Ko lafiya?
Wai lafiya kake bibiya ta ne dan Allah?
Haba Zubaida. Kin san cewar ba a lugude akan shuri, kuma ita bola shara ake zuba mata. Amfanin karan tsana maganinsa tanakuri. Mai ɗinki shi ya san allura, mai sukuwa ba zai so ƙura ba. Kuma ki gane cewar mai son ɗan tsuntsu shi ke bin su da jifa. Mene laifin mai son ka? Ya kamata ki bi wasihar mahaifinki mai aure, watakila ya zama alkhairi a tare da mu.
Ka ga Bukar, wallahi tallahi idan baka fita harkata ba zan yi kararka. Wai ana so dole ne?
Haba Zubaida, menene laifin mai son ka? Ya kamata ki gane cewa na samu matsala fa akan sanki, ba zan iya rabuwa da ke ba.
Sai ka ce mai sai bibiya ta kake yi?
Haba Zubaida.
Da Allah ka bace min daga shago.
Kin ga Gimbiya. Mu je mu samu mu kai musu wannan kuɗin haka. Idan muka samu daga baya sai mu ba su.
Bai kamata mu koma da wannan kuɗin ba. Gwara mu ƙara bincikawa ko Allah zai samu dace.
A ina?
Mu je gurin Tukur, akwai sauran kuɗi na a wajensa. Na san duk da ba su da yawa, zai cika mana sauran.
To Allah ya sa. Kin ga rana ta riga ta yi. Mu samu mu je.
2243.
Kaga, mai da ni na ka ɗauko ne, nawa zan baka?
Kawa 200.
Mu je.
Ah,
A, na'am, sannan ku dai.
Tukur, Tukur. Yawa, na kwana.
An fara lafiya?
Na gajiya.
Na ce amma dai ba meat pie ɗin na kika kawo ba ko don wancan ma bai ƙare ba.
Ai da ka gan shi a hannuna. Wallahi wata matsala ce ta kawo mu, Tukur.
Matsala kuma?
Babanmu ne ya kai shi asibiti kuma ba kuɗin gado.
Ayya.
Kuma yanzu 5,000 ne a hannunmu. Shi ne muka ce don Allah bari mu zo ka taimaka mana koda da rancen 5,000 ne, in ya so koda a kuɗina ne sai ka dinga zamewa a hankali.
To fa.
Dan Allah Tukur ka taimaka mana.
To shikenan, ai ba zai gagara ba. Bari mu gani ko. To gashi.
Mun gode, Tukur. Allah ya saka da alkhairi.
Madalla. To shikenan. Madalla.
An je dace ko?
Na ki haƙuri kake ga mun daɗe.
A'a, in dai an dace ni ba matsala ai.
Mun samu 10,000.
Alhamdulillah, ku ba ta, ku ba ta.
Menene sunansa kuma shekarunsa?
Sunansa Kabiru Muhammad, shekarunsa kuma 57 ne.
Ku je nan za ku ga consulting room, nan za ku ga likitan.
To mun gode.
Allah na magana baka ji ne ke. Allah na magana baka ji ne.
Menene da Allah?
Eh, Allah akwai wani abokin ci Allah, wani abokin ci wanda wani mai dogon baki beki mai katon ido.
Wa kenan?
Wani aka beki ne dai kuna cire shi da cunan bindiga ne.
Oh, Aminu?
Jeje Allah ci ka gane shi ko shi ne.
Na gane shi.
Neman me kake wa yake?
Allah ka ce menene rene a wani mata mai ce wani feri jejjere. Allah cinje guri malabu. Allah ci ne na genci na ga malabu na ce ina son shi. Muna neman shi da aure shi ne malabu ya ce shi yayin Aminu ece ne aure.
Almuri budiddigi da katan kai. Kada Allah ware banza, me alawiya za ta da kai? Kana tafiya a wani Allah da Allah tafi da shi.
Kai, tsaya, wannan bata mana lokaci zai yi. Mu je, ni abin da ya dame ni. Ka jira.
Ya ja ku tafi ku beni.
Ka tsaya a nan wajen mu je gida za mu kira ma eken. Kakka damu kaji?
Allah na gode fa, na gode. Jen je na nan ko, na gode.
Hajiya, tun yaushe larurar ta same shi ne?
Jiya ne gabanin magariba. Kuma babu asibitin da ba mu je ba, duk ana yajin aiki. Yadda muka ga rana haka muka ga dare likita. Babu wanda ya rantsa a cikin mu.
Hajiya, Hajiya, mijinki jinin shi ya hau sosai. Sannan ya samu partial paralysis. Wata ka mutuwar ɓarin jiki kenan.
La ilaha illallah. Likita, yanzu kana nufin malam ba zai iya komai da kansa ba, komai sai a masa kenan.
No, ba haka nake nufi ba. In ya samu kyakkyawar kulawa, zai koma ya normal kamar yadda kowa yake ci gaba da harkokinsa. Yanzu za mu kwantar da shi a nan. Kin fahimce ni ko? Za mu ba shi kwanciya a nan wurin. Hafsa! Hafsa.
Sir.
Da Allah a je a buɗe room 5. Kin gane? A gyara shi da Allah, za mu sa patient ɗin nan a ciki.
Okay.
Kin ji ko?
Yes, sir.
Yanzu fa.
Okay.
To Hajiya, yanzu za ku je gida sai ku ɗauki kayan aikin da za ku yi na yau da kullum.
Mu je gidan Mama Stella mu ci abinci mana. Tun da rana wallahi ciki na wani zafi yake mu. Ya kamata mu je gidan Mama Stella mu ci abinci, duk na san wallahi ko na je gidan Mama Satu ɗin nan ba abin da za ta ban. Yar bala'i.
Na daina zuwa.
Ka daina zuwa? Eh. Tsaya, wai kai ina mamanka ne. Ya za ka ce min ka daina zuwa gidan mamanka?
Wai ban gaya ma yadda muka yi da wannan mutumin nan ba ne ba na daina zuwa gidan ne?
Ha! Ya zama da Allah, ka daina cin jalishin fertilizer? Ku tumura Allah.
Ka san girman Allah, za ka ji. Na gaya ma ba na san iskanci, na rantse da girman Allah. Wallahi Allah zan tuɓe mu da ku wallahi.
Ya haƙuri abokina, ka gane ko? Kai, wato, Wizi, ya kamata mu tsaya mu nemi na kanmu. Wato, Zamana a gun bakaniki ya sa na gano wayansu abubuwa da dama. So gaba ɗaya duk abin da muke yi ma shiririta ne. Idan baka nemi kanka ba, wallahi kana cikin tashin hankali. Allah da eh so duk wani magana Mama Stella za ta baka menene, wallahi wallahi bai taso ba. Mu tsaya mu nemi kanmu yafi.
Allah wa Allah. An gaya ma ni rasa ci ne ko rasa sha ne? In baka sani ba ma in gaya ma, duk bayan kwana 2 sai ta zo ta duba ni har gidanmu. Dan baka sani ba.
Kai.
Kawai dai kwana 2 ne da bata zo ta sauke.
Duk da haka, duk da haka, duk da haka wallahi. Allah ba
Kai Badaru.
Na'am.
Wai ina Ibrahim ya shiga ne?
Ibrahim?
Eh.
To wallahi na daɗe ban sa Ibrahim a ido ba. Wallahi. Ko?
To saboda haka ka gaya masa cewar ya je gida ana neman sa, kakarsa ba lafiya. Kana ji ko?
Shikenan, zan gaya masa.
Sai an jima.
Yawwa. Wizi, kaga abin da nake gaya maka kenan ko? Da mun kuskura mun bi wa'annan AK da su ɗin nan, da shikenan mu ma mun kaɗe. Gashi yanzu sun daina kwana a cikin gari, sun koma kwanan jeji sai ka ce dabbobi. Eh? Wannan wani irin rayuwa ne? Ga anaconda ma an daina maganin shi, sun je ko a ina suka yadda shi o. Wannan kai.
To, mu je dai kawai mu karasa mu je mu duba kakan Ramban.
Ko?
To ya zami.
Mu je.
So,
Abdul ya kai ne?
Yaron nan ne Ivy, abokin Nazir, ya zo yana waje.
Ok, na san da zuwansa. Shigo da shi.
Okay, sir.
Ivy.
Ya aiki.
Alhamdulillah. Ka ce ka ga Timo?
Eh, na gan shi.
A ina ka gan shi?
A can kan hanyar na gan shi, to sai na ta bin sa har sai da na ga inda ya shiga.
Za ka gane gidan da ya shiga?
Eh, zan gane.
Abdul.
Sir.
Ina Darazo?
Yana ciki.
Kaka? Sannu kaka. Ya jiki?
Ibrahim, kai ne ya shiga da gidan?
A kaka, ba Ibrahim ba ne, Badar ne tare da Yakubu. Mun zo ne mu duba jikinki.
Ina Ibrahim ɗin yake ne, Badaru?
Eh to kaka, ban san inda yake ba, bai gaya min inda yake ba.
Yakubu, kai ma baka san inda yake ba?
Kaka, wallahi ni ma ban sani ba, amma ina ga suna tare da Aminu.
Wai ina suke zuwa ne, Badaru?
Eh wallahi kaka, ban sani ba.
Allah ya shirye su. Idan ka ga Ibrahim ka gaya masa, ya yi gaugawa, ya yi gaugawa ya zo. Ya zo mu sadu, tun Allah bai karɓi rayuwata ba.
To shikenan kaka, insha Allah idan na gan shi zan isar da saƙonki. Sannu kaka, Allah ya ƙara sauƙi.
Na gode. Na gode. Allah ya muku albarka.
Salamu alaikum. Ai. Wato lamarin jikin Malam Kabiru, Rabi, sai addu'a.
Allah ya sauke.
Amin amin.
Malam, ina son magana da kai.
To ai gani ina sauraron ki.
Magana ne game da wannan yarinya Asabe. Allah fa ya sani, ni fa kwata-kwata ba na son mu'amalarka da ita. Yarinya duk ta bi ta liƙe ma ya ce cinga?
Wato Rabi, kina matuƙar bani mamaki. Yanzu ke idan aka ce tsakanina da wannan yarinyar akwai wani abu wanda yake wai shi kalma ta soyayya ko wani abu, sai ki yarda?
Sai na yadda mana, ba namiji ba ne kai?
To ai sai ki ta yi, tunda dai ba ki da abin yi.
Yanzu kamar ni a shekaruna idan ban tsare mutunci na ba sai yaushe? Ina fa da ya budurwa. Kin kuma kowa sani. Yarinya da bato sai a Zainab ba, saboda Allah in tsaya na bata kaina lokaci, ai sai ki ta yi. Dama akan wannan kika zo na kika tsaye da ni.
Duk munafurcin ka wallahi wata rana sai ya bayyana. Wallahi wata rana sai ya fallasu. Eh eh.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Ya jikin baban? To jiki da sauƙi.
Tare kuke da shi ne?
A'a, kwanciya aka ba mu. Yanzu ma kaya na zo iba. Ke kan dai, in ji in naki ki gawa mai gari.
To bari in je.
Asabe, ashe ki ma ba a cikin daɗi kike a gidan nan ba? Tun da na zo babu komai sai wahala da matsala. Bari ke dai Sa'adatu, lokacin da za mu zauna mu yi wannan maganan babu saboda matsalan da muke ciki. Bari in je in dawo daga asibiti sai mu zauna. Me kuka dafa a gidan ne? Wallahi ba a dafa komai ba. Mun duba babu komai, mun ma ko karin safa ba mu yi ba. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Gaskiya muna cikin matsala. Yawa Gimbiya, ni wane ne aminin da na ji inna tana ta kira cewar ya cuce su ne?
Wallahi sa'a ma fa kawai kika yi da kika same ni.
Allah ya taimake ni, ba ni da rabon wahala.
Wallahi saboda ina yin sauri zan je zan yi wa mama na siya saboda za ta yi tafiya. Wallahi.
Allah ya taimake ni.
Wallahi kuwa saurin da nake ma kenan wallahi.
Ba ni da rabon in sha wahala.
Salamu alaikum.
Wa alaikum assalam. A'a.
Malama Zubi.
A'a manya ƙawata.
A'a. Zubi manyan gari.
Yaya kike?
Sayo sannu. Sannu.
Daga ina haka?
Sannu.
Wallahi kin ga daga kasuwa nake. Kayan wankin kaina ne kin ga ya kare, nace bari in je in dan siyo.
Allah sarki.
Wallahi.
Soya.
Sai na ji wani labari da dumi-dumin shi. Sai na ce to bari in zo in fesa miki shi ki sha.
Ke dan manzon Allah. Fesa min, fesa min ƙawata, ina jin ki, ya aka yi?
Ai kwa dai dan gaya miki. Mutuniyar ki dai an sa mata rana da wani dan uwanta. Aure ko da Nazir babu shi.
Wai kina nufin Maryam?
Ita mana.
Ai Nazir ya gama zagaye zagayen shi, wallahi zai dawo nan ya same ni wallahi. Ai dama ni ce kalarsa.
Ai na ga alama zan zo ki kai ni wajen wannan malamin naki mai zafin aiki.
Allah ƙawata.
Allah da gaske.
Ƙawata, ƙawata, za ki gudu?
Wallahi zan tafi, na ba kwastoma ne a shago.
To shikenan ƙawata.
Amma kar ki damu. Daga na taso zan zo in zube miki labarin nan ki sha shi.
Wannan ya kamata, gaskiya ne. Ina nan ina jiran ki ƙawata.
To shikenan, sai na zo.
Sai kin dawo. Sorry da Allah.
Papa Laji, gwangwasa ƙofar nan. Ka gwangwasa. Jami'an tsaro ne, ka buɗe ƙofa.
An juya fa.
Papa Laji, karya ƙofar nan. You are under arrest. Kar ka motsa. Zan harbe ka.
Na'am? Hello?
A sati mai zuwa cikin shirin Daɗin Kowa.
Magin biya kin san baba shi lafiya shine baki sanar da ni ba sai da na zo sannan Alawiya take gaya mun.
Kai haƙuri, duk a ruɗe miki. Muna ta fafutukan da za a kawo shi asibiti ne.
Idan ya gudu, a binciken da muke ci gaba da shi, ko ya kawo wani tarnaki, to za mu kama ku.
Yes, kar a danganta su da ni.
Kakanmu ya taɓa samun irin wannan laluran. Da aka je asibiti sai aka ce wai paralyze ne.
Gidajiya lokal irinki. An gaya miki har yanzu wai ana yan cewa yau miji a ɗaki na ake, ko a tsaya ana wani gadara da kayansa a tsakar gida? An daɗe da wuce wannan shafin.
Na gaya maka ka saurare ni da kyau. Idan har baka dawo ba, na rantse maka sai na tsine maka.
Daɗin Kowa.